Kawai idza qadima min safarin, idan manzo Allah daga tafiya yakan bayyana da irin wannan farin cikin. Kawai sun faɗa, annabi ya faɗa da yin farin cikin sa game da isowar su garin Madina. No kuma suka ce annal salisuha annal hubba min al janibaini ala haqiqatihi wa zahirihi likawnihi Uhud jabalul jannati kama sabata fi hadisi abi Imam Ahmad ne fitar da wannan hadisi din. Kuma a nan kun ga Ibn Hajar ya ce hadisi ne tabbatacce. Wala mani abi janibil baladi min imkanil mahabbati minhu kama jaza tasbihu minha. To ai ba mamaki dan an ce dutsen Uhud yayi so ya kaunaci su manzon Allah qahuna tasbihahum wa qad khatabahu sallallahu alaihi wasallam mukhatabatan man yaqilu faqad. To haka dai malam shigar kawo bayani cewa wannan ba wani abu mamaki ba ne cewa dan dutse yayi soyayya din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Sai magana cewa da annabi ya ce Allahumma inni haramta inna Ibrahima harama Makka. Ibrahim ya haramta Makka, kamar kuma na haramta Madina. Me ma'anar haka? Shine mun sha bayani cewa akwai hudud, akwai iyaka in ka je Maka da Madina wanda shine harami musamman dai na Maka, cewa daga waje kaza zuwa waje kaza shine harami, daga waje ba duka Maka ce harami ba. Akwai iyakoki da ake cewa to su ne iyaka harami din. To wa'annan wuraren wanda suka shigo cikin inda ake cire shi harami din, to akwai abubuwan da ba sa yiwuwa a musulunci a yi su. Baya halarsa a yaƙi a cikinta, a zubar da jini baya halarsa a cikin garin Makka. Ba a cire koda ciyawa, sannan ba a farauta abun farauta. Dai da ka ji yunwa an kaga barewa a garin Makka, in dai ta shigo cikin harami to ta tsira. Ina fatan kun mutu wani abun. Sai in ta fita ne can to shikenan sai ka je ka biyu ta ka farauce ta. Sannan ba a tsuntuwa a cikinta sai dai limu'arrifin idan za ka je ka shalale. To dai yana ga cin abin da ba a yi a Maka, yana ga cin taharim da ke ciki. To da Maka kaɗai ke da wannan, shine annabi ya ce to yanzu Madina ma ta ɗauki wannan hukunci ɗin. Da haka tsakanin laba sharqiya da laba garbiya, laba su ne su duwatsu masu zafi a gabashi da yammacin Madina. To wannan su ne ke haɗa garin Madina ɗin. To in dai abu ya shigo cin wannan abin, shi ma a bisa zance na haƙiƙa shi ne ba za a farauta a wajen ba. Bai halarsa a yaƙi a cikin garin Madina da wannan abubuwa da aka haramta ɗin. Bambancin kawai da nan ta harim nan Makka da Madina, nan Makka idan ka aikin haji kai farauta a ciki to sai ka biya jaza'ul misil da ake cewa, ma'ana za a samu malamai su yanka maka in barewa ka farauta a maka hukunci a ce to za ka biya saniya misali, ko kuma za ka biya kaza da kaza a wani abu. Wasu ka ce na Madina ba zai kai ga wani abun ba, amma dai bisa yadda annabi ya ce ya haramta, to gaskiya da farauta da tsuntuwa in ba shi da za ka yi ba, da yaƙi da yake haramci a Madina a Maka, to haka yake ma a Madina. Jama'a fahimci wani abun ko? Sannan kuma to kaga kenan ilhad da Allah ya haramta a garin Makka, to haka garin Madina ita ma wanda ya je da ilhadi garin Makka a Madina shi ma zai ɗauki irin wannan hukuncin, wa may yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin yuzuqu min azabin alim. Ko duk wanda ya nemi ilhadi a ciki za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Da haka ko da kana shirin saɓo, ko da boka ya baka sa'a, wani malami ya ce ka je Madina kai kaza za ka ci zaɓe, ka je Madina kai kaza kasuwancin ka zai abin nan, ko ka je Maka, wallahi ka kuskura kai, Allah ya alƙawarin zai ɗanɗana maka azaba idan kai wannan abin. Yau na fatan kun fahimci wannan abin. Allah ka sa mu dace. To Imam Bukhari ce qala haddathani Amr bin Khalid qala haddathana Al-Layth an Yazid bin Abi Habib an Abi al-Khair an Uqba anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kharaja yawman fa salla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit thumma ansarafa ila al-minbar fa qala inni faratun lakum wa ana shahidun alaykum وإني لأنظر إلى حوض الآن وإني أعطيت مفاتيح خزائن الأرض أو مفاتيح الأرض وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي ولكني أخاف عليكم أن تنافسوا فيها.
Wannan ma ya ce daga Amr ibn Khalid ya ce haddathana Layth, Layth ya ba da hadisin an Yazid bin Abi Habib, daga Yazid ibn Abi Habib, an Abil Khair, daga Abil Khair, an Uqba, daga Uqba, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kharaja yawman, wata rana ya fita, fa salla ala ahli Uhudin, ya je sallah ga mamata na Uhud, wato shuhada Uhud kenan. Salatahu alal mayiti, irin da yake sallah in mutum ya mutu. Summan sarafa, sannan sai manzon Allah ya juya tafi ilal minbar, ya je kan mimbarinsa, faqala, ya ce inni faratun lakum, ni magabaci ne a gare ku, ma'ana zan tafi in bakku, wa ana shahidun alaikum, kuma ni zan mai shaida akan ku, wa inni la anzur ila haudil an, yanzu da nake magana da ku ina kallon tafki na, wa inni u'titu mafatiha khaza'in ardi, kuma ni ɗin nan an bani mabudai na taskokin bayan ƙasa, arzikoki na ƙasa, aw mafatihal ardi, ko kuma ya ce mabuɗan ƙasa, bai ce khaza'in ɗin ba. Wa inni wallah, ya ce na rantse da Allah, ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, ba na jin tsoron ku shirka bayana, dan ba za ku yi ba, walakin ni akhafu alaikum an tanafasu fiha, sai dai abin da nake tsoro shine kada a shimfiɗa muku duniya ku ringa rige-rige akai, ku ringa gogoriya akai, sai kuma sai ta zama sanadiyar halakar ku, kamar yadda ta halakar da wanda suka zo kafin ku. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan hadisi kamar da muka ji shi, a Annabi sallallahu alaihi wasallam mala ya kawo shi dai bayani kan Uhud, cewa shuhada Uhud bayan manzon Allah ya rasu. Mun kanta wannan hadisi a baya cewa bayan yaƙin Uhud da shekara 8 shi ne manzon Allah ya je wajen shuhada Uhud nan, ya je yi musu wannan sallah din. To a wannan sallah ne malamai suka samu saɓani, shin sallah yau mutanen Uhud ko addu'a daban kwana ne? In za ku tuna ba mun bayani cewa zance mafi nagarta, wato ya je ya ban kwana da su ne, bai yi masu ado, don duk wannan daga lokacin mutuwar rasuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya yi masu ban kwana ne. To ai ba a wa mamaci, ai mamaci ana aje shi ne a gaba a mai sallah sannan a binne shi, ko ba haka ba? Sannan wasu ka ce eh, a iya mutum a kabari sallah, amma suka ce in bai daɗe ba, amma in ya daɗe ba har tsawon shekara 8 kaga. Sannan ko me yasa manzon Allah tsawon kusan akai akai da yana ziyartar mutanen Uhud, ita musu wannan sallah din ba? Da haka dai malamai suka ce hakika zancen gaskiya shine ba a wa wanda ya mutu shahidul ma'arka. Shahidul ma'arka, ku bambance, akwai shahidul ma'arka wanda ya mutu ciwon ciki, mene, ba shahada yi ba? Wanda goba ta kama ba shahada yi ba? Wanda gini faɗo ba shahada yi ba? Wanda aka kashe saboda Allah, saboda yana faɗin gaskiya, ba shahada? To duk wanda za a ce ba za a musu sallah ba, za a musu wanka ba? Eh, da ana musu, ko ba haka ba? To ne ba a mai wanka ba a mai sallah din shine wanda ya mutu a fagen yaƙi. Kai ko da a fagen yaƙin ne ka je aka ji maka ciwo, ka zo kai jinya wasu 'yan kwanaki, watanni, sai ka mutu sakamakon ciwon, shi ma ba za a maka sallah, za a maka wanka a maka sallah, dan ba filin yaƙi ka mutu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. So wanda ake magana shine wanda suka mutu a filin yaƙi, to ba a masu wanka, ba a masu sallah, za a ɗaka likafani a je a sa sa kabari a masu addu'a. Sai kuma haƙƙi da suke da shi akan ƴan uwa musulmi na ziyara lokaci bayan lokaci. Wasu yana daga cikin sunna addinin musulunci shine mene? Ziyartar makabarta, a je a yi addu'o'i ga mutanen makabarta ɗin. Haka ziyarar ƴan uwa da iyaye yana daga cikin sunna a cikin addini, a ringa ziyartar su ana masu addu'a da fatan alkhairi. Allah samu dace. Sannan hadisi ya ƙara mana bayan cewa annabi ya ce zai riga, tun annan ya masa ishara cewa zai riga su tafiya. To amma duk da wannan karatun da ya rasu da mota sai ta same su, ba sai ya gane ya mutu din ba. Ina fatan fahimta. Ga ƴan bida idan suka zo sha za a kore su. Yawwa, duk wanda ya canza addinin manzon Allah, ya canza sunna, ya kawo bid'a, idan ya to tiryan tiryan za a gan shi da haske irin na musulmi, amma da ya zo mala'iku za su kore shi. Allah ke cewa hadisin Madi Ibani cewa Wato annabi ya ce bai ga koko misalin da zai buga ga mutumin da yake son duniya ya ba abin da ba sai wannan 'yan siyasan da kuke kallo, to illa qalilan, amma mafi yawansu akan wannan mulkin ba abin da ba za su yi ba. Kai ne wataƙila ka ce ai musulmai ne, kana ganin su da sunan musulunci, su ko musuluncin kawai ana riƙe da shi ne kawai, ba shi ne damuwarsu ba. Ya za a yi akai kan kujerar mulki kawai ita ce magana, abin da rayuwa za ta tsaya. Allah sarki, wani babban mai kuɗi a ƙasar Saudiya, Abdulaziz Arrajihi, ina jin wasu sun san shi ko? Mai kuɗi ne, ina jin duk Najeriya ba mai kuɗin shi. Kuma tun daga dako ya fara har a shige da shi kenan. Allah ka samu dace. Allah ka raba mu da masifa mala. To jama'a, wannan shine abin da manzo Allah yake faɗa cewa kuma an bashi ɗan ƙasa, gashi nan arziki muna ta gani, kuma arziki ka fita musulunci ba. Ina fata mun fahimta.